A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya sannan kuma akwai fama. A duniya.
Mai neman kawon kare ya wahala, mazubi gaban yaya dan me ya ga muku, kuma sai mun haɗu wallahi.
A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya sannan kuma akwai fama. A duniya wasu ba su da gurin kwana, a duniya wasu kuma ba su shan rana, a duniya wasu kuma ga su na fama. Da yanayi ne ke sanya zuciya kuna, waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya, a duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba. Da malami da jahili akwai a duniya, da zalimi da adali akwai a duniya, da mai kuɗi da tallaka duk a duniya, da masu laifi da masu gyara.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. A Asabe, sa'an da zuwa bana in ɗauko tabarma. Bismillahi Allah, sannunku. Asabe, sannu da zuwa.
Dan malam.
Na'am. Wai an mari mai rabiya. Lafiya kalau sannunku, lafiya kalau sannunku. Asabe zauna mana. Kika tsaya.
Ani na rasa ma me zan ce ne.
Allah.
Ai ni da ke ga na tsaya a can ma shiru kawai dai na yi. Ai na ga duk kin canja min ne.
To ke kuwa haka kawai zan zauna kina ganin wannan ɓaunar da aka kamun tana neman ta hana ni shan ruwa a cikin gidana? Haka zan zauna? Ai na canja.
Yanzu na ji magana. Ai wallahi tallahi tunda na ji labarin cewa da kawu aka haɗa baki. Aka haɗa baki da kawu wai aka miki kishiya, tun daga lokacin ko hanyar gidansu ai bana sha'awan in bi. Ido ma in gan shi a hanya bana ƙauna.
Ai ni na san bakin cikin da nake kunsa a kan wannan yarinyar in gaya miki. Wala ko ganin ta bana sanyi. Wannan yaran fa.
Labari ya kai a gaban yara ma muke yi.
Wallahi tallahi.
Ƙauye na shiga na yi tattaki, baje kafafuwa na ba ma.
Na ganki fururu.
Gaba ɗayansu da ke gansu rana ne a kansu.
To.
Kuma shekara ɗaya ɗaya aka sa musu, shine na je na tsinto su na taho da su. Saboda su samu na aure.
To yanzu ina za a kai su?
Ni za a ba kuɗin sallamar su. Saboda ni ma akwai ɗan abin da ni ma zan yi da wani abu. Yanzu ɗaukan su zan yi mu shiga titi. In baza su a titi, in na ga titin ma ba zai yiwu ba. Ko wankau ne ta kama. Ke ko ba wankan ma ba ne aka samu ke kin sani. Duk inda za a samu kuɗi na san inda za a nemo su.
To.
Dan uwar biyu ma yadda taitai da ni. In ban mata yaran nan nace zan fara zuwa wurin ki tukunna.
Bari in kira Hajiya.
Da dai yafi yar gari.
Ni a duniya.
Ko kuma duk inda aka ɗauke ku aka mika ku kwantar da hankalinku, san rai ku nemi kuɗi.
Salamu alaikum Hajiya. Ina gajiya? Eh wallahi yara ne yan shekara 14 ga sunan guda biyu in kina so. To kina so? To shi kenan, amma ki sauri ki yi ki zo ki ɗauka. Kin san halin malam yanzu yana zuwa komai ya lalace.
Ke suwa wa'annan?
Wannan dai Asabe ce yar uwata.
Asabe?
Na kwana malam.
Ba na so riƙe gaisuwarki. To me kansu?
Wa'annan ɗin kuma duk ƴaƴayenta ne. Ta ɗebo su za ta zo za su dinga fita su je da daddare su dawo nan gidan su kwana.
A nan gidan?
Eh.
A'a, wannan ba zai yiwu ba.
Wa'annan da ka tara su ƴaƴanka ne ko kuwa danginka ne wa'annan da suke zauna? To su wa aiki suka zo neman na kansu, saboda haka a nan za su zauna su ringa fita suna dawowa.
To wallahi ba zan yarda da wannan ba, wallahi ba zai yiwu ba. Sai dai san inda zan kwana, amma ba za su ji harkokin su dawo su dawo gida su kwana ba, wallahi ba zai yiwu ba.
Wace aka yi maka harka ce wannan ƴaƴanta ne fa? Ko ƴan uwarta ba za ta zo gidan nan ba. Ta zo ita kaɗai.
Amma wallahi ba a nan ba, in ko ba ka wallahi rage mu mugun ɓaci. Wallahi ba za a yi wannan abin gidan ba, na gaya miki.
Sai kai ta yi.
Alhaji, kana ji na? Na dai gaya maka dukkan abin da ya faru. Yanzu yana police station. Sun ce ba za su ba da shi ba, har sai sun ga yadda yanayin yarinyar jikin yarinyar ya dawo. Wallahi.
Yanzu ina yarinyar take?
To yanzu dai har yanzu yarinyar bata da hayyacinta ba, shi kuma gashi sun riƙe my son Alhaji, sun ce ba za su ba da shi ba, yanzu ya za a
Ki haƙuri, akwai maƙocinmu nan Alhaji Ma'aruf.
Eh.
Ki shiga ki sanar da shi halin da ake ciki, tunda bana nan insha Allah zai tsaya akan al'amarin kafin in shigo gari. Ina gan Allah da zuwa gobe zan shigo.
Eh, zan gaya masa, zan gaya masa zai je can din.
Allah ya kiyaye. Sai na zo.
To shikenan. Allah ya dawo da kai lafiya.
Kai ya ne? Sake shi mana!
Kamar ya Wayar ka
Ban mana.
Sake shi mana!
Kamar ya wayar ka an cinye.
Kai?
Ban waya ta ce maka.
Fiyo me haka? Baƙona ne fa. Abba sake shi.
Kin ma san shi ne?
Ina ja maki kunni. In dai kina shiga irin wannan wurin na zo aiki, wallahi wallahi tsayawa da saurayi sai ya gagare ki.
Allah ya taimake ka.
Na DK mu ware.
Ta gaya ma waye fiyo. Shikenan.
Ila abokina kana ina ne? Ok, to ga nan zuwa.
Haka fa ɗaya fa muka siya, ɗaya muka ba aka ba mu waɗannan kuɗaɗen ga abin da muka siya. To don haka wannan kuɗin zuwa za mu ɗauke su daga wannan kangon, saboda kawai ya bi daga baya ya kwashe su, mu ɗebe su daga cikin wajen. Mai barin me za ka yi?
Nawa ne?
Ga tsohon wancan kuɗin na baya.
Saura nawa?
Zugun 20 ne.
Abun haɗuwar rana ka tarkato su.
Ga nawa ni ma zugun murne.
Yana girga. Saura zugun 3.
Kasa in ba a sha magani ba dutun baya yiwuwa. Shi yasa na karɓi magani na sha.
Idan ka sake man irin haka, me yasa kai kafiya zarmiya? Ba ka haƙura da rabanka.
Assalamu alaikum.
Abokina. Ah. Ranka aka.
Dan alafa.
Ya faru?
Wai na ji zance don yarinyar da dan aura, wani yaro dan ƙarami ya zo ya zara wuka ya zagi yarinyar kuma ya tafi mun da wayata.
Zare ma maka.
Ai fa nan fa sabuwar da ya tafi ya taufa.
A wannan layi?
Nan layin dogo.
Yaya sunan shi wanne ya ƙwace maka da?
Wai sunan Safiyu.
Kai ku zuba zan neme ku. Kai ba go ka tsaya. Zo ka zauna.
Ya Abale.
Daga farkon dogon layi zuwa ƙarshe. Wa ka ce ma Fiyo ka ce ko?
Ko Fiyo.
Wa ka sani wani mai suna Fiyo?
Fiyo ai yaro ne ƙarami. Zan iya cewa ɗa ne ko kuma in ce jika ma a wajen mai unguwa. Ai bai fi shekara kwata-kwata da fitowa titi ba. Amma yanzu yana ɗaya daga cikin yaran da suka iya sabalan na harkar waya.
To ka sanar da shi. Daga yanzu zuwa dare ya zama zomo. Da ni da durwana da barena da baran bakina. Dogon layi ya zamto yin da zan taka don farautarsa.
Aha, bari in ƙyanƙyasa yanzu in ji. Sai in fesa ma. Aha, na gode.
Kashi mutum. Kai ka jira na ana. Ka tafi naka gun, daga nan zuwa dare jawwalar ka za ta dawo.
Gwamsan nan ya kaddiga kaji nan tururuwa ta ɗan kau kau. Shegen kai. Wuri ga maru ne. Ya ake ciki daga bakin diga ake. Dan ba shi ya kai ne in dubo ne tawaru.
A'a, ba sai ka zo ba na kalala, kawai tsegumi zan ma.
Dan ba shi ɗuliyar duniya ya ba ni in sha fifitan shayi in sha.
Yaushe rabanka da yaron nan Fiyo?
Eh, ni kaina tun da ne wata shanya ibu ta kaina baya zuwa guri na wallahi. Ya taɓo gidan rina ne?
Wallahi kuwa.
To kai ga mazuwa me zai da wani muzuru?
A'a, na ga mutumin naka ne ya saki karnukansa farautar dare har da baran bakinsa. Kuma wallahi muzuru ɗaya yake so ya kama.
Wai waye wannan ne?
Abala ne.
Abala ya taɓa? Na ji daɗi. Ya taɓo mara haƙuri, Allah ya ƙara, wallahi sun maƙoƙe ne.
Aha.
Alfuad Islamic Research Center ta fito da wasu sabbin tsare-tsare don taimaka ma tsarin lafiyar ku da tsara ku akan abin da ya shafi magungunan gargajiya na addinin Islama. Ke farin cikin sanar da daukacin al'ummar da ke hudda da ita sani cewa wannan shahararriyar cibiya da ta yi fice wajen kawo muku magungunan gargajiya da addinin Islama ta mai da magungunan ta na ruwa irin na zamani don sauƙaƙa masu sayan magunguna a wannan cibiya. Ta ce wannan tsari zai taimaka wajen inganta lafiyar ku da ma samun sauƙi wajen shan magani. Wannan cibiya mafarkinta shine ya za a yi ta faranta ma ɗaukacin al'ummar da ke hudda da ita domin tsari da tsare-tsare akan abin da ya shafi inganta lafiyar ku. Alfuad Islamic Research Center cibiya ce ta kware wajen bayar da magunguna daban-daban na abin da suka shafi rayuwar ku, wanda suka hada da na ciwon sanyi, ciwon suga, ciwon kansa, hawan jini, ina masu ɗauke da cutar nan ta HIV AIDS, ina maza da mata masu matsala kan abin da ya shafi haihuwa. Garzaya wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, wanda take da babban ofishinta a cikin garin Kanon Dabo, tana nan a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite da ke cikin Kanon Dabo. Take kuma aika magani a ko'ina a faɗin Najeriya. Take da wani katafaren reshe da ta buɗe a cikin garin Maiduguri. Suke da kuma babban wakili wanda zai kai maka magani har gida. Wannan cibiya tana da babban ofishinta a jamhuriyar Nijar a cikin babban birnin Niamey, inda daga nan ne ake aika magani a duk inda kake a cikin jamhuriyar Nijar.
To, salamu alaikum jama'a, barka da warhaka.
Ina ma abota son kallon shirin fina-finan Hausa.
Sunana Hajiya Aisha Muhammad Adam Yola.
Sunana Alhassan Kwalle.
Sunana Lawal Ahmad.
Sunana Lawal Ibrahim Gungu, wanda aka fi sani da Bawan Mata.
Sunana Salisu S. Fulani.
Sunana Bello Muhammad Bello, wanda aka fi sani da General BMB.
Sunana Tima Yola.
Ni ne naku ga zalimi ko a koda yaushe.
Ina ƙara sanar da ku cewa
za mu ci gaba da kawo muku shirin Lu'u-Lu'u
duk ranar Asabar.
Lu'ulu'u.
Lu'ulu'u. Lu'ulu'u.
Lu'ulu'u.
Lu'ulu'u. Sunan shiri mai dogon zango.
A Kannywood Exclusive TV.
Lu'ulu'u.
Kannywood Exclusive TV. Lu'ulu'u.
Yana nan da misalin ƙarfe 8 na dare duk ranar Asabar.
Lu'ulu'u.
A kowane Asabar ƙarfe 8 na dare.
Ku ci gaba da kallon fim ɗin Lu'ulu'u a tashar Kannywood Exclusive TV da ke kan YouTube. Ku kasance tare da wannan shirin domin akwai abubuwa na faɗakarwa da kuma ilmantarwa a ciki.
Lu'ulu'u a cikin juji.
Sunana Abdullahi Yunus daga cibiyar magani na Kashful Alil, wanda ake mata take da mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Kashful Alil ta shirya magunguna na musamman domin magance matsaloli da suka shafi al'umma da izinin Allah. Rikicewar al'ada, matsaloli da ke damun mata ɓangaren rashin haihuwa, aikata istimna'i, waɗanda suke wasa da gabansu cikin maza da mata yana haifar da rashin haihuwa tare da manyan matsaloli masu yawan gaske. Matsalar rashin haihuwa, low sperm count wato infertility, muna ba da magani kuma ana dacewa da izinin Allah. Kamar matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes, duk muna ba da magani. Rashin kuzari yayin saduwa, saurin inzali da rashin ƙarfi wato sur'atul qadhaf, muna ba da magani akan waɗannan matsaloli. Ina masu fama da diabetic, ciwon siga tare da hawan jini da matsalar ciwon koda tare da ciwon hanta, muna ba da magani. Ma'aikatar Kashful Alil sun kware wajen haɗa magani cikin ilimi, bincike tare da nazari akai. Ga duk masu buƙatar waɗannan magunguna, a ko'ina kake a faɗin duniya za mu tura muku magani har zuwa inda kuke. Za ku iya kiran waɗannan nambobi a duk inda kuke a faɗin duniya, ko kuma ku ɗauki waɗannan nambobinmu domin ku yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp. Za ku same mu a Maiduguri, babban layi gefen masallacin Yarbawa, ko kuma a sabon lamba daidai inda ake gyaran fata Majema, ko kuma a babban birnin Kano da ke ƙarshen titin Zuro Outpost Police Station, tsohuwar tasha. Sai kun zo.
Ni a duniya wani lamarin na ban tsoro. A duniya, a duniya ne, a duniya.
Ha. Ni abin ya bani mamaki. Daga aikenta? To ko wani abu aka yi mata ai sai ta faɗa. In aike ta ta je ta zauna?
Matsalar ku ta taɓa yi haka. Ai mata uzuri. Wataƙila wani abu ya tsare ta. That's problem.
To ai ba sai ta taɓa ba. Gashi ta fara? Ba gashi ta fara ba? Za ta dawo ta same ni.
Kin nemi uwa ɗaki nata ko can ta je ko baki mata waya ba?
Bari in kira matan malam.
Try.
Salamu alaikum.
Hajiya, ina gajiya?
Lafiya lau. Jamila ne. Ta taho wajen naki ne?
Jamila ba ta zo ba. Ba a yi wani abu da ita ba ko ranta ya ɓaci haka an samu matsala ta tafi ƙauye?
Ba abin da muka yi da ita, aikenta kawai na yi kasuwa.
A'a, ikon Allah. To gashi ba babata ba ta da waya. Amma bari zan samu in yi magana da wani a ƙauyen sai a ji ko ta je. To madalla, na gode. Yawwa.
Adamu! Ɗan Adamu!
Na? Gani.
Gashi na Allah ka kai min wannan wayar wurin Balele. Kar ka bari ta kwana a wurin ka ga ka min shekaran jiya. Ko da ne bacci ka kwankwasa ka kawo min wayan nan. To. Dan Allah ka ce ya samun da caja mai kyau.
A a a a, mu haƙa inda hankalin wani ba zai kai ba, inda malam yake zama. Dawo nan, haƙa a nan.
Kuma fa haka ne.
Shi nan ga.
Me haka?
Ya haƙuri malam, muna gyara maka inda za ka zauna ne.
To da kake gyara mu? Ina yaran malam, ina ɗan ba su gyara ba? Me haka?
Malam barka da.
Barka da.
Yawwa, dama mun ɗan je kasuwar kwari ne mun ɗan samo kuɗi, shine muka ɗan siyo ma kilishi da tsire, muka ce ga shi a ɗan kaiwa amarya.
Dudu haka?
A ɗan samu a kaiwa amarya.
To madalla. Da haka?
Ai a ɗan samu.
A to madalla, Allah ya albarka. Allah ya albarka. Shi ba.
Tashi, tashi, tashi aka ce muku, je ku yi sallah. Ihu me kake yi ka ishi mutane da ihu?
Kuɗi na aka ɗauke min da wayata.
A ina?
A nan gurin.
Nan ɗin?
Ɗan Katsina.
Na'am, Allah shi gyara aikin malam.
To ya akai?
Dama daren jiya ne Adamu ya ce an sace waya da kuɗi. To shine kuma ya ce man na iyali ne. To shine na ce sai in ka fito wannan hukuncin ka ne.
Kai Adamu?
Na'am.
Tashi kamar labari. Wayar waye?
Na amarya ne.
Kuɗin ba?
Shi ma nata ne.
Balarabe.
Allah shiga banta malam.
Ai caji. Kowa sai an caje shi. Wanda duk aka samu wani abu ni zan ci ga inda za a ajiye shi. Wanda ba samu ni zan ci ga inda aka ajiye shi za a ajiye shi. A mana caji.
Isa. Tashi. Rabiu. Tashi.
Tashi can, tashi can, tashi can, tashi can. An samu wani abu. Kai Ibrahim. Sashi a can, sashi a can, haɗa shi a can, haɗa shi a nan.
A ina za a ajiye shi?
Ji sha can.
Kai Abal Abbasi, zo. Karamakar lawu. Wannan 7,000 ne a jikin samala.
7,000. Haba. Gaskiya mu jiya ya kamun tsire ka ce ashe da kuɗin amarya ka ci tsiren kenan. Lalle lalle za a yi. Ba ku za a fasa ba. Ware mu shi a can. Shi kadai yawwa a ji shi a nan. Sai wa kuma. Kai Ibrahim.
Taso Umar.
Matsiyaci mai da kansa mai da su ga wannan alin na daune ne Bakari ganin shi ba caje shi ba za a so na bacin sa. Gashi na zaune caje shi. Tashi tashi a caje ka mutum banza mutum mafi shi ma. Kauta.
Wannan fa tambayar ka nake kana wani kakkarwa. Zo nan. Rashin gafarta malam, leta ce a jikinsa. Taso yes. Zo nan na kiran ka kana wani sanda. 10,000 ne malam.
Albishirin kuma aurata, matsalar da ke damun ku mai ɓata rayuwar aure ta zo ƙarshe. Ya amfani da MSK Booster mai alamar doki, sinadarin ƙarfin maza mafi inganci wanda kamfani ya sarrafa shi daga ganye da tsaro don inganta rayuwar aure. Idan kana amfani da MSK Booster zai raba ka da amfani da ƙwayoyin zamani a kowace rana. Hukumar tantance magani da abinci NAFDAC ta ba shi lambar shaida. Kamfanin yana aikawa mai saye guda ko sari a ko ina yake a duniya akan farashin dalar Amurka 10, a farashin Najeriya naira 5,000 kacal. Don neman ƙarin bayani ziyarce mu a adireshin mu na yanar gizo www.mskbooster.com.ng. Za ka samu cikakken bayani cikin Turanci ko Hausa har da ma Larabci, ko a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 08033994067. Isar da wannan sako zuwa ga abokai. MSK Booster mai alamar doki, idan ba MSK Booster mai alamar doki bane ba daidai suke ba.
To ka lafiya. Ta kawo ka lafiya.
Ta kare ka lafiya.
Ina ne aka shirya mana inda za mu je mu sai kayan doki?
Shagon Alhaji Abba mai kayan dawakai kasuwar Kurmi.
Allah ya taimake ka. Shagon Alhaji Gamba za mu je.
Shagon Alhaji Abba za mu tafi.
Ni ma inda na faɗa yana da garanti.
Inda na faɗa can za a tafi.
Ranka ya daɗe. In dai ba a samu abin da kake so ba na yadda ai mun bulala 100.
Allah ya baka yawan nasara. Ni a yi mun bulala 1000 da wannan martake kiyas.
Mu je ku kai mu.
Gaba salamun baya salamun, ta kare ka lafiya.
Nan bai yi ba, a kai mu wani gurin.
Ta kawo ka lafiya. Na ƙara ma lafiya.
Allah ya taimake ka.
Zaman ka lafiya.
Gaskiya maji daɗi ka saka mu a cikin farin ciki. Ai ba ni ba, duk wani basarake da aka kawo shi nan gurin zai kasance a cikin farin ciki kamar yadda na kasance. Ina da buƙatar waccan takofin 'yan Saudiya.
A bani waccan alkyabbar 'yan Morocco.
Allah ya taimake ka. A bani damar cika alƙawarin da Badde i ɗauka idan ni ba a samu a ɓangare na wane mabulala 100.
Idan muka ce ka yi haƙuri saboda farin cikin da muke ciki bai fi ba? Ai inda rabbana.
Ba wala.
Nema Alhaji Abba mai kayan doki don biyan buƙatunku. Farin cikin ku shine burinmu.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Sorayya Aminu, jaruma a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Albishirinku mutanen birnin tarayya Abuja, Zaria, Yola da kuma Mina. Malam Kabiru Musa Jammaji, marubuci mai kuma shirya fina-finan Turanci a masana'antar Kannywood, ya buɗe ajujuwan koyo da kuma gyaran Turanci a garuruwan. Za a riƙa gabatar da darussa a ranakun Asabar da Lahadi. Wannan dama ce ga matasa, maza da mata, 'yan kasuwa, ma'aikata da kuma ɗalibai. A Abuja, ofishin Jammaje English Class yana nan a Zulhatu Plaza da ke Kubwa, kusa da Zenith Bank, NNPC Junction. Amina kuwa, ofishin Jammaje English Class yana nan a bakin Gada Plaza, Okada Road, kusa da masu kayan miya. A Yola kuwa, ofishin Jammaje English Class yana nan a Malal Plaza, Bishop Street, opposite Hayatu Iyawa College, Jimeta. A Zaria kuwa, za a iya siyan fam ɗin Jammaje English Class a Kola Bookshop da ke Park Road. Don haka, a hanzarta kafin fam ya ƙare. Za a same mu kullum daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Sai kun zo.
A duniya mun haɗa kai ba za yiwo kamar mu ba, mu ma faɗakarwa muke yi ba min yo don san ranmu ba. Muna bin tsari ga nasara na bin mu muna ta yin gaba. A duniya yanzu mun faɗa mai san mu ba za mu bar shi ba.
A kamfaninmu na Dala Ventures Limited mun kawo muku atamfofi na gani na faɗa.
Da yadika na gani na faɗa.
Muna da yadi na Europe. Muna kan titin Isa Kai Corporate Plaza Ka nemi mu akan shagunanmu 17, 18, 19, 20, 21.
da ke garin Kaduna.
Mu naku ne.
Mun san da cewa komai yana da lokaci, mai haƙuri ba zai tozarta ba. A duniya, a duniya, a duniya. A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya sannan kuma akwai fama. A duniya wasu ba su da gurin kwana, a duniya wasu kuma ba su shan rana, a duniya wasu kuma ga su na fama. Da yanayi ne ke sanya zuciya kuna, waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya, a duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba. Da malami da jahili akwai a duniya, da zalimi da adali akwai a duniya.